Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ko kuma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so, kana so za ka mallake bazawararka, to kai ma albishirinka. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa, kuma laƙani ne na mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirri na mallaka za ka mallake budurwar taka. Ko kuma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so, kana so za ka mallake bazawarar taka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Dukkan namiji saurayi ko kuma namiji da kake da wata bazawara da kake so, ko kuma saurayi da kake da wata budurwa da kake so, kana so za ka mallake budurwarka ko bazawararka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka za ka mallake budurwar taka. In ma bazawararka ne za ka mallake ta insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi. Amma budurwar taka tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. Kai kuma kana so ta so ka, kana so ta ƙaunace ka, kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Ko kuma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so, kuma kai ma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan bazawarar, aurenta za ka yi. Amma kuma bazawarar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana so bazawarar nan taka ta so ka, kana so ta ƙaunace ka, kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake bazawarar taka da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne na mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Da shi wannan sirri na mallaka, idan namiji saurayi kana so za ka yi shi akan budurwarka, ko kuma namiji ne za ka yi shi akan bazawararka. To da farko dai mutum zai samu itace na lalle, mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada. To kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Yauwa, kamar yadda ka ga an yi haka za ka yi. To idan ka yi, idan saurayi ne kai, to za ka ga gashi akwai gida na sama, akwai na ƙasa. To idan budurwarka ne za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa, za ka sa sunanka a sama. Za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Idan ma bazawararka ne, to za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan bazawarar taka a ƙasa. To bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan mutum zai ajiye ta sai dare ya yi. Misalin ƙarfe 3 na dare. Idan ƙarfe 3n dare ne sai mutum ya tashi sai ya alwala.
Sai mutum ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi, bayan ka ɗaura layar a saman carbinka sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Idan ma bazawararka ne sai ka faɗi sunan bazawarar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To kullum za ka yi wuridin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Kullum 1111 tsawon kwana 7, 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai samo kaji farare guda uku manya, sai mutum sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za a je cikin randa da ƙasa ya toni rami sai a binne ta. To wannan sirrin dukkan saurayi da kai wannan sirrin akan budurwarka ko kuma namiji da kai akan bazawararka, za ka ga yadda budurwar taka ko bazawarar taka za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta da tunaninta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala.